الحمد لله الذي رفع بالعلم أقداره وجعل السنة حسنا منيئا وأقام بالحجة ميزان الحق فلا يميل ماء الهواء ولا يضطرب مع الدجيج. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين الذي أظهر الله به نور الهدى وأزال بسنته ظلمات الردى، وعلى آله وأصحابه الذين حملوا العلم صافيا وبلغوا الدين وافيا، وعلى من سار على طريقهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 16 daga watan Al-Muharram, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi. Abin da yayi mai kyau a rayuwarsa Allah ya karɓa, wanda kuma ya na kurakure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe masa. Wanda suke biye da mu, dala in baka saurari na ɗaya ba, wannan shine zama na biyu, to ka koma ka saurari na ɗaya. Wanda muka sa cewa na yi ma Allah alƙawari, ma dama ina da rai ina da ikon in yi karatu ni da shi, su yaudari al'ummar musulmi da sunan an kashe al'imamu Husaini, wanda mun faɗa mun ce al'imamu Husaini a wajen mu ma'ashara ahli sunnati wal jama'a, Sayyidina Ali yana gaba da shi a shekaru da matsayi da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. An kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji. Me yasa in Shi'a ba su kambama ranar mutuwan Sayyidina Ali ba sama da yadda suka kambama ranar mutuwan al-Imam Husaini? Ya zamanto babu wani gari da zaka je kaga wani shi'ar na addini. Ba makarantu suke gina ba don su haddatar da mutane Qur'ani. Abin da yasa na ce in baka saurara ba na ɗaya, idan zama na 10 ka ga mun yi, to akwai buƙatar ka koma ka faro ka saurari na ɗaya, na biyu kafin ka je na 10. A jiya waɗanda suka bi mu mun yi bayanin cewa usul ɗin da aka fara rikici da Shi'a sun ɗauki mutum 12 tun da kankan Sayyidina Ali, Allah ya ƙare shi da yadda, al-Imamu Hassan, al-Imamu Husaini, Ali Zainul Abidina, har zuwa mutum na 12, al-Imam al-Mahdi al-Muntazar, wanda ita kanta aƙidar Mahadin idan an zo akwai buƙatar sai mun fayyace wa masu sauraron mu su fahimci akwai bambanci tsakanin mahadin da Shi'a suka yi imani da shi da mahadin da sunna suka yi imani da shi. Akwai bambanci. Wannan shine abin da ya kamata a sani. To sai suka ce waɗannan mutum 12 Allah ne ya naɗa su. A jiya mun saka bayanan Zakzaky ya faɗa lafazi da lafazi cewa rukunnan imani a wajen raguwar musulmi mu kowa da kowa guda shida, a wajen in Shi'a biyar ne. Mun faɗa at-tauhidu, al-adl ilahi, annubuwa, al-mi'at, sannan sai al-imama. Me ma'anan al-imama? Yadda da waɗannan mutanen guda 12 Allah subhanahu wata'ala ne ya naɗa su. Kuma duk wanda bai yadda ba waɗannan mutum 12 Allah ne ya naɗa su. Rashin karatun shi daga nan da ka ce mai ga wani mutum ya fi annaba daraja, to sun san wannan aƙidar musulmi ba za su iya karɓar ta ba, sai suka yi istisna'i, sai suka ce banda Sayyidina Ali, amma sun ce duk raguwar annabawa Sayyidina Ali.
هي والدة الإمام المهدي عجل الله فرجه الشريف.
Kaga abin da yake faɗa lokacin da aka tambaya waye ya fi kowa, bari mu sake dawo da shi masu saurari.
من أكثر منزلة عند الله تعالى، الأئمة أم الرسل؟
Man aktsaru manzila inda Allah ta'ala, al'a'imma aw min rusul? Wayannan imaman 12 da suka tsara su suka fi matsayi a wajen Allah ko annabawa da manzanni? To bari ku ji amsar da zai bayar wannan zindiki.
نعتقد بأن الأئمة صلوات الله عليهم أفضل من الأنبياء، وإن كان الله صلى الله عليه وآله هذا استثناء خاص.
Ka gani?
من هي الإمام المهدي عجل الله فرجه؟
To kaga yanzu abin da yake faɗa cewa
عليه السلام.
نبي ولد ولم يموت، من هو؟
Sun istisna'i.
عيسى عليه السلام.
Istisna'in da suka yi kawai shine in an cire annabi, amma banda manzon Allah dukkan a'imma kan Sayyidina Ali, al-Imam Hassan, al-Imam Husaini, duk wani annabi da ka sani sun fi shi daraja.
Wannan idan mun zo babun guluwinsu, to in baka gane na Larabci ba, za mu sa maka da Hausa za ka ji. Wanda ka sani a nan ƙasar yana faɗa, yana cewa mutum ɗaya ne ya fi Sayyidina Ali daraja, shine Annabi Muhammad. Wannan ita ce aƙidar waɗannan mutanen. To saboda haka da wannan ne muka ce wanda bai sani bai sani. Wannan littafin jiya na ɗaga shi ne, ce gashi sunan shi Alfu Ayatin Nazalat fil Imam Ali, ayoyi guda 1000 wanda akan Sayyidina Ali suka sauka. Akwai malamin ma da na ga yayi rubutu wajen aya 3000 a Qur'ani. Qur'ani yana da aya 6000 da yan kai, ya ce kusan aya 3000 gaba ɗaya duk akan Sayyidina Ali suka sauka. Ba su face wayannan ayoyin sun sauka akan Annabi ba, da nuna darajarsa akan Sayyidina Ali. Yanzu nan kaga aya 1000 ya ware cewa akan Sayyidina Ali wayannan ayoyin suka sauka. Har sai da ta kai muna karanta yanzu a wannan littafin suna cewa zalikal kitabu la raiba fihi, alkitabu alladhi la raiba fihi shine Sayyidina Ali. Wannan ita ce aqidar wayannan mutanen. To ga Kamalul Haidari cikin maganganun da yake faɗa, rashin yadda da wannan aƙida ta al'imama da al-khilafa da alwalaya yasa ko ka sani ko baka sani ba, dan Shi'a yana maka kallon arni ne. Bari mu saka abin da Kamalul Haidari yake faɗa a ji daga bakinsa, ga abin da yake faɗa. Mai ɗaya ba.
لم يحكم بكفر غير الشيعة.
Bari mu dawo da shi farko mu ji abin da yake faɗa. Ga abin da Kamalul Haidari yake faɗa.
إذا أعزائي، يكون في علمكم لا يوجد أحد من علماء الإمامية لم يحكم بكفر غير الشيعة بلا استثناء، بلا استثناء.
Kun ga la yujadu, ba a samun wani ɗaya daga cikin malaman Shi'a face yana da aƙidar cewa duk wanda ba ɗan Shi'a Imamiyya Isne Ashariya Jafariya ba kafiri ne. La yujadu ya ce, in maka gane Larabcin ba, bari mu dawo da shi mu fassara maka kalma kalma ka ji.
إذا أعزائي، يكون في علمكم لا يوجد أحد من علماء الإمامية لم يحكم بكفر غير الشيعة.
Kun gani?
بلا استثناء.
La yujadu, ba a samun ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a Imamiyya wanda bai hukuncin cewa duk wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne. La yujadu ahadun min ulama'il imamiyya alladhi lam yahkum bi kufri ghairi Shi'a. Me yasa za su ce kai kafiri ne? Saboda baka yarda da tsarin imamancin nan guda 12 ba. Bari mu ci gaba da jin shi kuda abin da yake faɗa.
هو أنه
Bari mu ci gaba da jin shi kuda abin da yake faɗa.
ضابط بعضهم حكم ظاهرا.
Bari mu ji abin da yake faɗa, da ku ji abin da yake ci gaba da faɗa.
Afo.
بعضهم حكم بكفر المخالف، الفارق بينهما في أمر.
Gashi abin da yake faɗa.
يوجد أحد من علماء الإمامية لم يحكم بكفر غير الشيعة بلا استثناء.
Wala yujadu, ba a samun ɗaya daga cikin malaman 'yan Shi'a imamiyya wanda bai hukuncin cewa duk wanda ba ɗan Shi'a ba kafiri ne, ba wannan malamin. To bari ku ji abin
بلا استثناء. نعم، الفارق بينهما في أمر واحد، وهو أنه بعضهم
Ka gani? Na'am, alfariq bainahuma, bambanci tsakanin su shine bambanci ƙwaya ɗaya. To bari ka ji bambancin, bari ka ji abin da
حكم بكفر المخالفين ظاهرا وباطنا، وبعضهم حكم
Kun gani? Kaga ba'aduhum, wasu daga cikin malaman Shi'a, in dai kai mukhalif ne, sai suka kasu gida biyu. Sun yi hukuncin cewa kai arne ne ɓoye da bayyane, ma'ana a baɗininka kafiri ne, a bayyananka ma kafiri ne. Ɗaya kenan. Bari mu ji.
إسلامهم ظاهرا وكفرهم ماذا؟ وإلا إجماع على كفرهم ماذا؟ الباطن.
To.
ماكو شك في هذا.
Sai suka kasu gida biyu. Wasu suka ce a'a, a zahirinka a bakka kai musulmi ne, amma a baɗini kai kafiri ne, kamar munafiki. Shi yasa suka ce hasta sallar jana'izar da ake wa Ahlus sunna sallah ce ta munafikai. Yanzu za mu zo wajen cewa idan ɗan Shi'a ya halarci gawar Ahlus sunna, a kuma littattafansu, addu'ar da yake akan gawan Ahlus sunna shine Allah ya tsine mai albarka, Allah ya cika kabarinka da wuta, Allah ya haɗa ka da kunamun lahira, Allah ya haɗa ka. Na rantse da girman Allah, abin da ke rubuta a littattafansu ke kuma za mu kawo. Eh, sun sani ai, ka jira ka gani, zan faɗa maka. Ai akwai wata abu da ake ce mata taƙiya. To zan zo kanta, ita ma tana buƙatar zama mai zaman kanta. Sun ce 9 over 10 na addini akan taƙiya yake tafiya. Shi yasa zaka ga maganar da wani zai yi a wani guri, in yana jin in ya faɗa wani abu zai faru, wani in yana gurin da in ya faɗa babu abin da zai faru, sai kaga ya fito da magana. Ka gane? So kaɗan jira ka.
هذه ما هو منشأها؟ ما هو أعزائي منشأها؟ ما هو الأساس النظري لهذا التكفير؟ هو أن الإمامة ما هي؟
Kun gani? Ma huwa al-asasun nazari li hadha at-takfir? Me ya assasa wannan asasin da ya zama 'yan Shi'a suke kallon kowa a matsayin arni? Ka fahimci cewa in ba ka ba, ya ce duk malaman Shi'a sun yi ijma'i cewa a baɗini kai kafiri ne. Wasu ne suka rabu, suka ce a zahiri a baka kai musulmi, a yi maka mu'amala ta munafiki, amma a baɗininka kafiri ne. Wasu suka ce a zahirinka da baɗininka arni ne. To kuma shine yake faɗan asasi na wannan takfirin shine, barkadi. Shi yasa nace duk ɗalibin da zai bincike akan Shi'a, maganan zagin sahabbai da waye, ka fahimci daga ina ne da zagin ya samo asali da duk wata aƙida. Daga maganan an daɗa mutum 12 nan ne da suka ƙirƙira, kuma ba aya ko hadisi da za su kasa wannan kare wannan. To sai suka koma cewa duk wanda bai yadda ba kafiri ne, ba wai Abubakar da Umar da suka ce sun kwata ba. Za ka ji, bari ka ji.
ولهذا أنت تجد صريحا مولانا هذه عبارات أعلام الإمامية أعزائي، هذه عبارات أعلام الإمامية. هذا صاحب الجواهر أمامكم، الجزء 22 صفحة 62، يقول: بل تواترت، الكلام عمن؟ عن المخالفين أعزائي.
Kun gani?
بل تواترت.
Gashi nan zai kawo hujja daga littafinsu cewa bal tawatara, ya zo mutawatiri a aqidarsu akan mukhalifi. In sun ce mukhalifi, suna nufin Ahlus sunna shine mukhalifi, abinda suke nufi kenan. To bari ka ji hukuncin.
من لعنهم وسبهم وشتمهم وكفرهم.
Kun gani?
وأن
Min la'anihim, ana an cewa Ahlus sunna, wa sabbihim wa takfirihim wa kufrihim, ala an ci Ahlus sunna, A tsine musu, a kafirta su, haka ake. Bari mu ci gaba da
هم مجوس هذه الأمة وأشر من النصارى وأنجس من الكلاب.
To. Kaga ahli sunna hum majus hadhihi al-umma wa asharru min al-yahud wa anjasu min al-khilab wal khanazir. Mu ne mafi datti akan kare da alade. Wannan kenan, bari mu ci gaba da
أنت عندما يقرؤون هذه العبارات الطرف، أنا مو بصدد توجيه أعمال أمثال القاعدة وداعش والتكفيرين، لا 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 أبدا، ولكن عندما يجد أن الشيعي ينظر إليه بهذه النظرة، بينك وبين الله من يقع بيد شيعي شو يسوي مولانا؟ هذول يحكمون بكفرنا ونجاستنا وأننا أخبث من اليهود والنصارى، وإحنا أما مولانا ها فاعتدوا عليهم بمثل ما اعتدوا، وإحنا بنحكم بكفرهم ونجاستهم لعنهم وأنهم أخبث من اليهود والنصارى.
To kaji wannan kenan. Wannan shine nazari da kuma yadda suke kallon al'amura. To yanzu bari mu sa wannan yadda wancan yake faɗa cewa nan ɗin ba su sani ba ne. A'a, bari ka ji nan kuma saka na Larabci kwaɗe. Akwai abin da nake so in tafi kan shi, akwai abin da nake so in tafi kan shi. Bari ga wannan, bari ka ji abin da yake faɗa, kuma yana karantowa ne daga littafinsu, kuma yana raddi ne ga 'yan uwan shi 'yan Shi'a wanda suke taƙiyya.
Hadisi mai namba 15,083, ruwaya daga Hannan, daga babansa, daga Abi Jafar, ya ce, na ce masa, ma kana wulida, an gane, ma kana wuldi Yaqub anbiya, ɗiyan Annabi Yaqub ba annabawa ba ne. Sai ya ce, amma dai sun kasance jikokin annabawa, ma'ana jikoki daga wajen mata, ɗiyan annabawa mata. Sai ke cewa asababu auladil anbiya, afwan, sun zamo jikoki na ɗiyan annabawa. Walam yakun yufariqu dunya illa su'ada, ba za su rabu da duniya ba sai suna masu arziki. Tabu, ya ce ƴan uwan Yusuf da suka mai sharri sun tuba, wata zakaru, kuma sun tuna ma sana'u, abin da suka aikata. Sai Imam ya ce, wa inna shaykhaini, lalle tsaffi guda biyu, ma'ana Abubakar da Umar, fara a duniya, sun rabu da duniya, walam ya tuba, ba su tuba ba, walam ya tazakara, ba su tuna Allah, ba su tuna ma sana'a, abin suka aikata ba, bi amirul mu'minina, fa alaihi ma la'anatullahi, tsinuwan Allah akan Abubakar da Umar, wal mala'ikatu, tsinuwan mala'iku, wan nasu, da mutane, ajma'ina, baki da su. Su faɗa maka wannan ruwayan dan uban su in ba ta shi ba ce.
Kaji me yake nufi da walam ya tazakara, ba su tuna ma sana'a, abin da suka aikata ba da amirul mu'minina? Shine sun ƙwace kilafanci. Shine daga nan na faɗa muku nan ne rigimar ta fara. To yanzu dan Allah, yanzu wanda addini shi wannan shugaban na Iran fa da wannan aqidar ya mutu fa, da ita aka kashe shi, da ita ya tafi la'ira, da ita fa zai haɗu da Allah fa. Yana ganin ya tsine wa Abubakar da Umar ibada ne, lada Allah zai ba shi. Shedan fa wanda ya nuna Allah, ya yi ma Allah wulaƙanci, ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka ganka ba? Ya nuna Annabi Adam, ya ce hadha alladhi karramta alayya, wannan wanda ka fifita shi a kaina, ka ce ya fi ni, la in akhartani ila yawmil qiyamati, idan kai mun jinkiri zuwa ranar tashin alkiyama, la ahtalikanna dhurriyyatahu illa qalila. In kalli Fir'auna, ka kalli Hamana, da Samudawa, da wadu al'ummomin da Allah ma da in ya faɗi sun yi abu sai ce utbi'u fi hadhihi dunya la'ana. Tare da haka zaunawa kai ta tsine musu, waye ya ce kai kana da zikirin safa da yamma kai tsinuwa gare su a matsayin ibada ne? To tsine wa Fir'auna da Hamana da Shedan da duk waɗannan kafiran da Qur'ani ya ambata da nassin Qur'ani inannu ne. Ba inda aka ce ka zauna kai ta tsine musu da safa da yamma ibada ne. Amma sai mutanen da suna kwance a kabari, Ga Annabi ga su. Wai waɗannan mutanen sai ya zama tsine musu ita ce ibadar da za a bauta ma Allah da ita. Wannan ita ce aqidar 'yan Shi'a Imamiyya Isne Ashariya Jafariya a Najeriya, kuma ita ce aqidar mutanen Iran da suka ɗauko shi an tunan suka kawo mana nan. Saboda wani in kana magana, ba wanda yanzu da ka zo ka samai ka kira uban shi da uwar shi ka ce Allah ya tsine musu albarka, gobe ku ci gaba da magana da shi. Da Allah kuna ganin zai? To sai an zo ana maganar sahabbai sai wani ya faɗa wannan cewa walam ya tazakara ma sana'a bi amirul mu'minina, yana nufin ba su tuna abin da suka yi na kwatan shugabanci ba. Allah ya naɗa Sayyidina Ali da waɗannan mutum 12, sai na Abubakar da ragowar sahabbai suka zo suka ƙwace. To kai da ka yadda idan ka zama arne, ina kuma su da aka ce sun kwata? Shine fa laifin da ahli sunna suka yi na farko tukunna. Su wanda bai san asasin rigimar ahli sunna da 'yan Shi'a ba, dan Allah in kai jahili ne ba kai karatu ba, akwai buƙatar ka je kai karatu. Bai kamata ka sa baki ba. Har sai da ta kai Jabir a ga'i, lokacin da aka zo ana tattauna wato abin da ya shafi ahli sunna da suka kasa abin ta fuskar dalili, wanda na faɗa jiya na ce na rantse da Allah, wannan aƙidar ta alwulaya da alkhilafa da al'imama, billahi alladhi qur'ani daga bangon shi zuwa bango wallahi ba su da aya muhkama ƙwaya ɗaya akan shi. Duk ayar da za su kawo su kafa hujja da ita, za ka samu mutashabihi ne. Kuma dama in bid'a haka Allah ya ce: fa ammal ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhum tiga alfitnati wa ibtiga ta'wili. Har sai da ta kai Jabir Aga'i yana faɗa cewa manzon Allah ya yi kuskure babba lokacin da ya fita ya bar duniya, bai bar wanda zai zama khalifa a cikin wannan al'ummar ba. Bari ku ji maganar wannan matsiyacin, bari ku ji, audio ne amma ga hoton shi nan a jiki an makala. Bari ku ji.
اللهم لعن من خرس بالدين وبدل سنتك وأوقع.
Afwan.
الدنيا ولم توصي إلى أحد، أنت تتحمل تبعاتها.
Bari mu dawo da shi farko ku ji abin da
اللهم لعن من خرس.
Afwan, na rufe abu.
وبدل سنتك.
Ga abin da yake faɗa wannan matsayacin.
اللهم لعن من خرس بالدين وبدل سنتك وأوقع الأمة في هذه المتاهة، متاهة من يرونها. صلى الله عليك يا رسول الله، أخطأت خطأ كبيرا حين خرجت من الدنيا ولم توصي إلى
Kaga sai da yawa Annabi salati, yace sallallahu alaihi ya Rasulullah, sai yace aqta'ta khata'an kabiran, Annabi yayi kuskure, kuskure babba, hina kharasta min ad-dunya wa lam tusi, lokacin da ka fita daga duniya ba kai wasiya ba, domin nassin wasiya magana ce ta ƙarya. Shi yasa Sayyidina Ali da aka soke shi da wuƙa zai mutu, sanda aka ce masa ala tusi, ba za ka yi wasiya ba wai da zama shugaba bayan ka? Sai ya ce ma ausa Rasulullahi fa usi. Sai ce ai Annabi bai yi wasiya ba, ballantana ni in yi. Sai ya ce walakin idza arada Allahu bin nasi khairan, idan Allah na nufin al'umma da alheri sai ya tara su akan mafi alherin su, kamar yadda ya tara al'umma akan mafi alherin ta shine sai na Abubakar. To sai wannan kafirin arnan yake faɗa, yake cewa Annabi wai akhta'ata khata'an kabiran. Bari mu dawo da shi gude.
أخطأت خطأ كبيرا حين خرجت من الدنيا ولم توصي إلى أحد. أنت
Ka gani, akhta'ata khata'an kabiran hina kharasta min ad-dunya wa lam tusi li ahad. To ba wannan bane ma matsalar, bari zaka ji maganganun da zai yi mafi hadari akan wannan. Bari ka ji.
تتحمل تبعات هذه الأمة وأنت تتحمل مسؤولية هذه الأمة.
Saboda haka yana magana duk abin da ya faru na matsala cikin wannan al'ummar, manzon Allah shi zai ɗauki nauyin wannan gobe alkiyama. Haka mutumin nan yake faɗa. Yanzu wayannan mutanen kwanan nan ba ku ga sun ɗauko wani ba, irin dodon nan da ake a wasan Kirsimeti, sun yi wai Sun sa shi a matsayin shine annabi. Ai na san waɗanda ke bibiyar social media sun gani. To haka yake faɗa, bari mu
وبلبلة هذه الأمة وضياع هذه الأمة وفتنة هذه الأمة، هلا أوصيت يا رسول الله؟
Ka gani, da fitinar wannan al'umma, wa balbala hadhihi al'umma, duk abin da ya faru na matsala na fitinarta da musibarta da bala'inta, ya ce annabi ke da nauyin ɗaukan wannan alhakin gobe alkiyama, tunda manzon Allah ya ce ya fita ya bar duniya bai yi wasiya ba. Haka ya faɗa. Kuma har gobe har jibi ƙofar tattaunawa ta karatu ga mu ga ku, tunda kun ce wannan abin rukuni ne na addini, shika-shikan musulunci ne. Na rantsi da Allah, in dai da Qur'anin da Allah ya sauka wa annabi za ku kare wannan aqida, ba za ta karu. In kuma kun ce za ta karu, to ga mu ga ku. Wannan kenan. To yanzu maganar da na ce zan kawo jiya, bari in tafi littafi kaɗan. Idan na tafi littafi, sai in koma, sai in cike da wani abu. Don haka mu ba mu taɓa ɗauka muna rigima da aƙidar Shi'a ba a matsayin wai muna rikici da musulmi, saboda wannan itiƙadin, kai ka san musulmi ba zai wannan itiƙadin ba. Da wannan littafin da wancan na al'allama a Sayyid Hashim al-Bahrani, jiya na faɗa nake cewa sun faɗa sun ce sai da na an haife shi a ɗakin Ka'aba. Wannan littafin mujalladi biyu ne, ka gan shi, sunan shi Madinatul Ma'ajiz. To a shafi na wato 13, fi ma'ajiz al-imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, duk maganan da kaji suna maganan bin Ahlul Bait, ƙarya suke. Sun laɓe da wannan ne ta yadda addini ba zai rusu ba sai ka jinginu da wanda yake mutumin kirki ne, sai ka ruguje addini. Mu in ba mu yadda a allantar da su ba, in suna so su bautar da mutane, sai su nuna abin da Allah ke yi suna iya yi. In kuma suna so su ja hankalin mutane, zan kawo muku nan gurin zaka gani yadda Malam Albani ya faɗa, in ba ɗan shi a jaki ba ne suna jin haushi. To bari zan kawo maka abin da zai tabbatar maka cewa hankali kan Allah subhanahu wata'ala ya riga ya zare shi. Yanzu nan gurin, a nan ma'ajizu miladihi alaihi salam da suka kawo isnadi tiryan tiryan, wanda shine suke maganan Ahlul Baiti, karatu ko addini a karɓa daga Ahlul Baiti. To bari zaka ji irin karatun da ake karɓa da sunan Ahlul Baiti. Suka kawo isnadi zuwa ga Abi Abdullahi Jafar bin Muhammad alaihi assalam, an abaihi alaihi assalam, qala, yake cewa kana al-Abbas bin Abdul Muttalib, Abbas dan Abdul Muttalib ya kasance wa Yazid bin Qa'nab jalisaini bai jalisaini, suna zaune, ma baina fariqi Bani Hashim ila fariqi Abdul Uzza, tsakanin jama'ar Banu Hashim zuwa ga jama'ar Abdul Uzza, bi iza'i Baitillahi al-Haram, a daura da ɗakin Allah mai alfarma. Id atat Fatimatu alaiha salam, sai ga Fatima ta zo, bintu Asad bin Hashim, ummu amirul mu'minina. Mun san cewa mamar Sayyidina Ali ita ce Fatimatu bintu Asad. Wa kanan hamilatan bi amirul mu'minina alaihi salam li tis'at ashhur, tana ɗauke da cikin Sayyidina Ali lokacin wata 9. Wa kana yawmut tamam, to kuma ranar da ta zo Ka'aba, ranar da ya cika, ranar haihuwa ne. Qala, sai mai ruwayan ya ce, fa waqafat bi iza'il baitil haram, sai ta tsaya a daura da ɗakin Allah mai alfarma. Wa qad akhadha hatta al naquda ya kama ta. Faramat bi tarfiha nahwa as-sama'i, sai ta daga idanta ta kalli sama. Wa qalat, tace, ay rabbi inni mu'minatun bika, Allah ka san na yi imani da kai, wa bima jaa bihi min indikar rasul, da abin da manzo ya zo daga gurinka. Wannan batun kafin aiko annabin fa da wurin shekara 10. Wa bi kulli nabiyyin min anbiya'ika, Allah na yi imani da duk wani annabi daga cikin annabawanka, wa kullu kitabin anzaltahu, da duk littafin da ka saukar. Wa inni musaddiqatun bi kalami jaddi Ibrahim al-Khalil, ni na gaskata maganar kakana Annabi Ibrahim. Wa innahu bana baitaka al-atiq, shi ya gina wannan ɗakin naka da dadde mai alfarma. Fa as'aluka bi haqqi hadha al-baiti, ina roƙonka da alfarman wannan ɗakin, wa man banahu, da wanda ya gina shi, wa bi hadha al-mawlud alladhi fi ahsha'i, da wannan ɗan da zan haifa wanda ke cikin ciki na, alladhi yukallimuni wa yu'nisuni bi hadisi, wanda tun yana ciki sai da na Ali yake mata magana.
Tun yana ciki suke fira. Eh, tun yana ciki kafin ya zo duniya, ai a cewar 'yan Shi'a. Ruwaya cikin Madinatul Ma'adis, tana masa magana, yana mata magana tun yana ciki. Wa ana muqinatun, ni ina na tabbaci wa annahu ihda ayatika, ɗaya daga cikin ayoyinka ne a doron ƙasa, wa ilika, da kuma dalilan da zaka ajiye, lima yassarta alayhi wuladati, saboda abin da ka sauƙaƙe gare ni na haihuwarsa. Qala al-Abbas bin Abdul Muttalib, sai Abbas ya faɗa, wa Yazid bin Qanab, da Yazid bin Qanab, cewa falamma takallama Fatimatu bint Asad, lokacin da ta yi magana, wada'at bi hadha du'a, ta wannan addu'ar, ra'ayna albayta qad fataka min ɗari, sai muka ga ɗakin Allah ya buɗe ta baya. Wa dakalat Fatimatu fihi, sai Fatima ta shiga. A kiyaye, ba Fatima 'yar manzon Allah ba, Fatima na mahaifiyar Sayyidina Ali, Fatimatu bint Asad. Wa gabat an absarina, sai ce sai ta ɓace, sai muka daina ganin ta. Summa da'at, summa adat, sai ta dawo. Summa adatul fatahatu wal tadaqat, sannan sai ɗakin inda ta shiga sai sake buɗewa, sannan sai sake liƙewa, bi iznillahi, da izinin Allah. Sai ya ce farumna, sai muka nemi an naftaha albab, mu buɗe ƙofar da ta buɗe. Ba ta buɗe ƙofar ba, kawai dai ƙofar ɗakin Ka'aba kawai ta buɗe, ba ƙofa a gurin, sai ta shiga. Da ta shiga kuma ƙofa sai ta sake koma, sai ta tsaya yadda take. Yace sai muka nemi mu buɗe ƙofa, li yasila ilaiha, dan ya saduwa zuwa gare ta. Waye zai sadu zuwa gare ta? Shine ba'du nisa'ina, sashen matanmu. Amma falam yaftahi babu, ƙofa bai buɗe ba. Fa alimna anna dhalika amrun min amrillahi. To daga nan sai muka gane wannan al'amarin fa al'amarin Allah ne. Wa baqiyat Fatimatu fil baiti thalathata ayyam. Mamar Sayyidina Ali ta zauna a wannan ɗakin sai da ke kwana 3. Qala, sai ce wa ahlu Makkata, mutanen Makka, ya tahaddasuna, suna ta tattaunawa, bidalika, da wannan, fi afwahi shakaki, a hanya duk inda ka ji zaka da ana magana. Wa tatahaddathu al-mukhaddirat fi khudurihinna, matan da suke cikin darbuka ba su fito ba, su ma tattauna magana suke yi. Shikenan, qala, sai ke cewa falamma kana ba'da thalathata ayyamin, bayan kwana 3, in fataha albaytu min al-mawdi alladhi kanat dakhalat fihi, sai ɗaki ya buɗe ta inda ta shiga. Fa kharajat Fatimatu wa Ali alayhi salam ala yadiha, sai ga mama Sayyidina Ali ta fito da shi a hannunta. Kenan a ina aka haife shi? A cikin ɗakin Ka'aba. To ba nan ne ma iskalin yake ba. Kun ga dai an ce wannan abin ya faru tun kafin a aiko Annabi da wurin shekara 10. Eh, to yanzu ta fito da shi a hannunta. Sun maƙala, sai ta ce ma'asharan nasi, ya ku taron wa? Ya ku taron mutane. An fahimta yi? Sai ta ce me wannan ba? Eh, to kana ji ai banna ne. Sai ta ce ma'asharan nasi, ya ku taron mutane, inna Allaha azza wa jalla iktarani, Allah ne ya zaɓe ni, min khalqihi, cikin halittunsa, wa faddalani alal mukhtarati mimman mada qabli, ya fifita ni akan duk waɗanda aka zaɓa kafin ni. An fahimta ai? To daga nan, wa qad ikhtara Allahu Asiyata bint Muzahim, Allah ya zaɓi Asiyata bint Muzahim, fa innaha abadat Allah sirran, ta bauta wa Allah a ɓoye, fi mawdi'in la yuhibbu Allah an yuqbada fihi illa tiraran, a gurin da Allah bai so a bauta masa sai dole, to a wannan gurin ta bauta ma Allah. Wa anna Maryam binti Imrana hanat wa yassarat alaiha wuladatu Isa, ita kuma ya sauƙaƙa gare ta haihuwar Annabi Isa. Sai ta ce wato fahazzat aljiz alyabisa, sai ta girgiza kututturin dabino busasshe, minan nakhlati fi falatin min al-ardi, a daji, hatta ta saqata alaiha rataban jani, har sai da ya faɗo mata ɗanye ta ɗauka ta ci. Sai ta ce wa anna Allah ikhtarani wa faddalani alaihima. To da Asiya da Maryam mamar Sayyidina Ali suka ce to ni Allah ya fifita ni akan su, na fi su. In ji ruwayar 'yan Shi'a suka ce haka. Wannan karatu cikin littafin Madinatul Ma'ajis suka ce ta faɗi haka.
Sannan wa ala kulli man mada qabli min nisa'il alamina. Kai ba su ba, duk wata mace da ka sani a duniya kafin ni, Allah ya ɗora ni akan ta. Kaga a ciki har da mahaifiyar Annabi kenan. Eh, ita saboda ta haifi Sayyidina Ali tafi kowa, ka gane? Amma wacce ta haifi manzon Allah ita ba ta fi kowa ba a kwadanci da suke faɗa. Eh, to shikenan, sai ta ce li anni walattu, ko saboda ni na haifu fi baitihi al-atiq, a ɗakin Allah mai alfarma. Kaga Annabi ba nan ka haife shi ba ko? Wa baqiyat fihi salatata ayyam, sannan na zauna a ciki kwana 3, akulu min thimaril jannati wa arzaqiha, ina cin ƴaƴan itacen aljanna a wa'annan kwana 3 da arzikinta. Falamma aradtu, lokacin da naso an akhruja waladi, in fitar da ɗana, ala yadi, a hannuna, hatafa bi hatifun, sai na ji an mun magana boyayya. Wa qala, mai maganin ya ce, ya Fatima, ya ke Fatima, sammihi Aliyan, ki sa masa suna Aliyu, saboda fa ana al-aliyul a'la. Mai magana da ke al-aliyul a'la kenan, waye ke magana da ita? Allah ne ke magana da ita. Wannan fa da shekara 10 fatin kafin a fara wahayi fa, a fara wa Annabi wahayi. Wa inni khalaqtuhu, ni na halicce shi, min qudrati, daga kudrata, wa izzi jalali, da kuma buwayata, wa qisti adali, da kuma ɗanɗan adalci na. Washtaqtu ismahu min ismi, na tsago sunansa daga sunana. Kenan waye ya sa masa Sayyidina Ali suna? Allah ne. Wa adabtuhu bi adabi, ni ne masa ladabi da ladabi na. Sannan wa fawwattu ilaihi amri, sannan na sheko al'amura na zuwa gare shi. Wa waffaqtuhu ala ghamidi ilmi, na datar da shi akan ilimi na mai zurfi. Sannan wa wulida fi baiti, sannan aka haife shi a ɗaki na. Wa huwa awwalu man yu'adhdhinu fawqa baiti, shine farkon wanda zai fara kiran sallah a saman ɗakin Allah. Wa yukassiru al-asnama wa yarmiha, shi zai fara kakkare gumaka ya jifa da ita. Sannan ala wajiha, wa yu'addimuni wa yumajjiduni wa yuhalliluni, shi zai fara girmama ni, sannan shi zai fara min hailala. Wa huwa al-imamu ba'da habibi wa nabiyyi. To shine imami. Kaga imamancin ko ya fito. To shine imami. Wannan imamancin da kuke gani, na rantse muku da Allah, duk musulmin da bai yarda da wannan tsarin na Shi'a ba, to tunda mu mun karanta littattafan su, mun san cewa ba za su yi mana mu'amala ta musulmi ba, to sai yasa muke auna musu da ma'aunin da suke auna mana. Dama Allah ba ya ce wailul lil mutaffifina ba, alladhina idza iktalu ala an-nasi, sai ya ce wa idza kaluhum aw wadanuhum yuksiru. Tunda tawayewa ba kyau, ai bai kamata wa ku ku cika a tauye muku. Ai ya kamata in kun cika kuma a cika muku da irin ma'aunin da kuka auna ko? Eh, sai ayi balance, tunda dama masu tawayewan Allah ya ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'usun. To sai ya faɗa haka, wa huwa al-imam ba'da bibi wa nabi wa khirati, shine zababbe min khalqi, daga cikin halittata, Muhammad rasuli wa wasi, Annabi Muhammad dan sako na, shi kuma wasiyina ne. Fatuba liman ahabbahu wa nasarahu, aljanna ta tabbata ga wanda ya so shi ya taimaka masa. Wal wailu liman asahu wa khadalahu wa jahada haqqahu, to bala'i na wuta ya tabbata ga wanda ya saba masa, ya warbar da shi, bai taimake shi. Sannan wannan haƙƙin na imamanci kai musu ka ce baka yadda ba, kamar mu Ahlus Sunna wannan nadin abu mai yadda Allah ya ba ko? To sun ce wal wailu liman asahu wa khadalahu wa jahada haqqahu. Wannan haƙƙin nashi na cewa Allah ne ya naɗa shi, in dai baka yadda ba, to ga matsayinka. Qala, sai ce falamma ra'ahu Abu Talib, lokacin da Abu Talib ya ga an haƙu sai na Ali sarra, sai farin ciki. Wa qala Ali alaihi salam, sai na Ali ya ce assalamu alayka ya abata. A ranar da ya zo duniya ya farawa baban shi sallam, ya ce assalamu alayka ya abata. Kaga ya zama wani annabi Isa ko ya abata. Qala, sai ce thumma dakala Rasulullahi, sannan sai manzon Allah ya shigo. Falamma dakala, lokacin da Annabi ya zo, ihtazza lahu amiral mu'minin alaihi salam wa dahika fi wajhihi, sai ya ɗauki Sayyidina Ali ya girgida shi, sai ya masa dariya.
Wa qala, sai Sayyidina Ali ya ce, "Assalamu alayka ya Rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuhu." Wannan fa ranar da aka haife shi, shi manzon Allah lokacin bai san shi annabi ba ne, amma sai na Ali har ya san annabin Allah ne shi. Ya ma riga shi sanin cewa shi annabi. Wannan according to ruwaye Shi'a. Qala, sai ce, thumma tanahanaha bi idnillahi ta'ala wa qala. To daga nan ne sai Sayyidina Ali ya karanta qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un ila akhir alayati, har zuwa a ranar wayannan ayoyin, a ranar da Sayyidina Ali aka haife shi ya zo duniya, lokacin ko wahayi babu, kafin a fara wa annabi da shekara 10. To tun a ranar ya fara jin Sayyidina Ali ya fara karanta qad aflaha almu'minuna wa faqad ila akhir al-ayati, har zuwa ƙarshen ulaika humul warisuna alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To lokacin ne sai manzon Allah yake cewa qad aflahu bika, wallahi sun rabota in sun yi ruku da kai. Wa qara'a tamam al-ayati ila qawlihi ulaika humul warithuna alladhina yarisuna al-firdausa. Fa qala Rasulullah, anta wallahi amiruhum, kai ne shugaban su, tamiruhum min ulumika fayamtaruna, wa anta wallahi daliluhum bika yahtaduna. Thumma qala Rasulullah li Fatimah, idhabi ila ammihi Hamzata, yanzu sake ɗaukar shi ki tafi da shi wajen amminsa Hamza, fa bashirihi bihi, ki je ki masa bishara. Fa qalat, sai ta ce, fa idza kharastu ana faman yarwihi, in na fata waye zai shayar da shi? Qala arwihi, ya ce ana arwihi, ni zan shayar da shi. Fa qalat Fatimatu, anta tarwihi, kai zaka shayar da shi? Qala, sai ce na'am. Fa wada'a Rasulullahi lisanahu fi fihi, sai manzo Allah ya ɗauki bakinsa sai ya dora a bakin Sayyidina Ali, famfajarat minhu 12 aina, sai ga idan ruwa guda 12 ya ɓuɓɓugo da annabi ya ɗauki bakinsa ya sa a bakin shi. Wannan fatin a ranar da aka haife shi ba. Kuma inda a ce abin ya faru ne bayan an aiko annabi yana manzo, in ya faru sai ka ce eh, zai iya yiwa saboda mu'ujiza. To shi ya san abin da tun kafin a aiko annabi, annabi ma bai sani ba. Kuna ganewa? So wannan ita ce suka bake da ita da sunan san Ahlul Baiti. Allah yadda ka faɗa, qutilar karrasuna, dama haka Allah ya ce, Allah ya tsine maƙaryata. Eh, Allah ya tsine maƙaryaci. To wannan ruwaya ga ta nan doguwa ce, na karanta muku iya nan ne. Kai ba sai an faɗa maka wannan cewa daga ji ka san gara ma labarin shafa labari shuni da shi. Haka ne? To yanzu dan Allah da suke ta maganan san Ahlul Baiti, san Ahlul Baiti, irin wannan tatsuniya fa suke so mu saki abin da ya tabbata na addini ingantacce a koma irin wannan tatsuniyar. Ka ce ka yadda da shi, a ruguje addini. Ka ce ka yadda da shi, su kai ka ga bauta ma wani Allah. Ka ce baka yadda da shi ba, su makala ma suna su ce maƙiyin Ahlul Baiti. Saboda lokaci, akwai abubuwan da na karanto ɗaya a hankali a hankali, ku dinga bin irin wa'annan. Wannan littafin mujalladi guda biyu, irin wa'annan labaran. Ai na faɗa muku yanzu, kaga da kissa da lokaci, duk musulmin duniya sun san cewa mi'raji da aka yi da annabi da Isra'i da shi, daga shi sai mala'ika Jibrilu. Amma mutanen nan sun ce da sai da na Ali aka yi da shi aka yi Isra'i, da shi aka yi wa wannan da sunan san Ahlul Baiti. Ka ce ƙarya ne, su ce baka san Ahlul Baiti, a bar shi haka kuma su ruguje addini. Haka ba suke. To ita ma wannan maganar mi'raji za mu karanto ta, amma yanzu saboda lokaci bari in tafi kan matsala guda ɗaya yadda wannan yake faɗa. Dan Allah ku saurari wannan ƙadiyar da kyau ku gani yadda Malam Albani ya faɗa suka da haushi. In ba ɗan shi a jaki ba ne, dan Allah ya za'i wannan abin yi. To amma wataƙila za ka ce me za a ce zai yi. Ababe ne guda biyu zan kunna. Abu na farko, ku saurari wannan da kyau. Eh, bari mu ji yanzu da Allah alga ta malam.
وهذه أصوات الزائرين.
إحساس شعور بهاي اللحظة.
Yanzu dan Allah yanzu.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك.
Yadda zamanin Annabi babu waya, zamanin al-Imam Hussein akwai waya?
السلام يا سيدي ومولاي.
Babu ko? Dan Allah yanzu idan wani mutum ka gan shi ya koma gefe yana buga waya, ya ce maka ka zo ka karɓa, da Annabi yake magana.
العراق والعراقيين.
السلام عليك يا مولاي يا أبا عبد الله.
Da Allah.
وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.
Yanzu dan Allah yanzu wani ya koma gefe
هؤلاء زوارك.
ka gan shi kawai yana waya, sai ya ce maka da Annabi yake magana, zo ka karɓa. To saboda mutanen nan jakuna ne, ba su da hankali. Yanzu nan wajen waya ce a Karbala, wai an samu network a lahira ana buga ma Imam Hussein ana magana da shi. Bari gashi gashi nan waya ce yayi ana.
أصوات الزائرين
Eh.
إيمان تزر واطلب حاجتك من الله فإنها ستقضى.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا سلام. السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. إن شاء الله كل مريض شفاء بده إن شاء الله إمام حسين همه هر کس حاجت داره إن شاء الله.
السلام عليك يا سيدي ومولاي، السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين. جئتك مستجيرا بك أن ترحم العراق والعراقيين.
السلام عليك.
Kalma ta shirka, ji'tuka mustajira, na zo ina neman kariya da kai, an tarhamal Iraq wal Iraqi na kabari fa. Yanzu dan Allah algata mala, in ba mutum jaki ba ne, eh, ta yaya wani zai ce maka mutumin da ya rasa sama da shekara 1000 ya mutu yana kabari, ka ce wai an samu network, wai ana buga mai waya ana magana da shi a duniya, wai har kana faɗa mai buƙatar ka? Mutumin da ni da mu da kuke zaune a nan gurin, kowa ya yarda cewa kashe shi aka yi. To dan Allah wanda aka kashe, ya kuma zaka zo a ce maka ga waye shi, kana ce masa kuma ji'tuka mustajiran, na zo ina neman kariya da kai, an tarhamal Iraq wal Iraqiyin, ka tausaya wa mutanen Iraki da Iraqawa. Dan Allah in ba dan shi a jaki ba ne, ta ya yanzu a wannan zamanin, ai ko wanda ke wannan zamanin aka tabbatar ya mutu an rufe shi, wani ya koma gefe ya kira ya ce gashi ku yi magana, eh, 1000, eh, kai ka san yare na ma wai, amma da yake dan Shi'a sai a hankali. Wai yanzu wai sun yadda wai an samu network a lahira ana buga ma al-Imam Hussein. To ta yaya za a yi mu yadda mu bauta ma Allah da wannan shirma? Bari ku ci gaba da
يا مولاي يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. يا مولاي يا أبا عبد الله، هؤلاء زوارك يأتون من كافة أنحاء العالم. أسأل الله بالشأن الذي لك عنده أن لا يرجع منهم خائبا. أنت أعلم بالقلوب، والقلوب إن شاء الله تتقارب.
Bayan ya faɗa abin da zai faɗa, sai ya faɗa ma Imam Hussein to anta a'lamu bil qulub, shine wanda yafi kowa sanin abin da ke cikin zukatan mutane. Eh, shi yasa an ce ba wannan ba, bari sai in mun zo yadda suke yayyanka jikinsu a munasabar Ashura. Da Allah an ba dan shi a jaki ba ne, ya zaka zo ka kwanta a taho da mota ka ce ta taka kawai saboda bakin cikin Imam Hussein ya mutu? Eh eh, to yanzu gashi nan.
لا أستطيع الطلب لأنك تعلمون، فنذهب بجاه الله وبجاهه أن يسهل أمورنا وأمور المؤمنين بحق محمد وآل محمد.
جاء الحسين يحفظ الشعب المظلوم وابن أمير المؤمنين. يا الله بجاه الحسين وبالحسين، اللهم احفظهم بجاه أمير المؤمنين.
السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا شهيد كربلاء. والله ما أدري شو أقول يا أبو عبد الله. جيت متعنى من البصرة وطالب سادس وتعيني بهاي السنة، توفقني إن شاء الله بالسادس.
A haku kuka suke yi.
وهذه أصوات الزائرين.
Yanzu irin wannan, eh? A Malam Muktar, ai wala taziru waziratun wizra ukhra, shi ne da ya karya ɗaya kan shi. Yanzu dan Allah, alga ta malam, ka sawwara abin a tunaninka da kwakwalwarka. Dan Allah, kana ganin hankali lafiyayye zai wannan? A ce maka wanda ya mutu sama da shekara 1000, a ce maka yanzu an samu network, an buga mai waya, ana magana da shi, ana faɗa mai bukatu, kuma wasu mutane wai sun yadda. Eh, dala an ba dan shi abu wai zai wannan? Eh, to shi yasa ahli sunna su yi haƙuri. Na ran zai maka da Allah, in ka ɗauki hanyar bata da daɗi, saboda duk wani wanda Allah ya jarrabe shi bai san gaskiya, to Allah ba zai so ku. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yasa za ka ga yanzu abu ne mai sauƙi shiga da ɗan ƙalaƙato da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa an haɗu, wani lokaci ma har da kirista a haɗe. Waye matsalar su? Ɗan izala ne matsalar su. Ba ka suke yi ba? Haka suke yi. Magana ta ƙarshe da zan kunna irin wannan, shi kuma wannan bari ku ji da Hausa ne ba da Larabci ba. Abinda duk wanda ya yarda da wannan, na rantsi da Allah ba zai zama musulmi ba, arne. Bari ku ji shi, shi kuma wannan abinda yake faɗa. Bari mu ji wannan shine daga
Yana da babban al'ajabi, yana ɗaure hankali. Kana ce ma mutum an kashe Imam Hussein alaihi salam, shi na ce maka a wai Musa ya keta ruwa. Kana ce ma mutum an kashe Imam Hussein, wai an kashe shi, amma Ibrahim ya fito wuta. Sai ka rasa ina za ka bi da mutum. Kana ce mai an kashe Imam Hussein, kafin a kashe fa annabi ya yi kuka, eh haka ne, yana cikin Tirmidhi, yana cikin Buhari, yana cikin wane ne da sauransu, eh haka ne, amma wajen jirgin annabi Nuhu ranar ya tsaya. Dan in ka koma wurin sufaye da wurin arifai, ababen da suke lissafa wa wurin Hussein ya yi su. Wallahi jirgin Nuhu bai tsaya ba sai da Nuhu ya yi tawassuli.
To kun ji, bari za ku ji dalawa ya tsaye da jirgin annabi Nuhu, amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Da Hussein na sanan jirgin shi ya tsaya. Kai na sanan jirgin shi ya tsaya. Jirgin Nuhu bai tsaya ba sai da Nuhu ya yi tawassuli da Hussein na sanan jirgin shi ya tsaya. Kai.
Eh, saboda haka jirgin annabi Nuhu bai tsaya ba sai da al-Imam Hussein, annabi Nuhu ya yi tawassuli da al-Imam Hussein. Mu kuma abin da muka karanta a Qur'ani, Allah madaukakin sarki ce mana wa qalar kabu fiha majriha musa. Jirgin in za a tafi za a ce bismillah, in ana buƙatar za a tsaya. Idan Allah in ba mutum jaki ba ne, ya za a yi tsakanin annabi Nuhu da Sayyidina Husaini shekara dubun nan da ba wanda zai iya faɗa maka su? Amma sai aka ce wai ita jirgin wai bata tsaya ba, wai sai da aka yi shi annabi Nuhu ne tawassuli da al-Imam Husaini sannan jirgin ta tsaya. Wanda da ittifaqin malamai annabi Ibrahim ya riga annabi Nuhu zuwa. Wannan yasa a ayoyin da muka karanta a sallah da Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wa habna lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina. Sai ya ce wa nuhan hadaina min qablu. Saboda ya riga annabi Ibrahim zuwa. Shi yasa kaga Allah madaukakin sarki da ya gama ba da labari sai ya ce wa inna min shi'atihi. To ba za ku ji tafsirin shi'a nan gaba. Su yan shi'a ma cewa suka yi daga cikin yan shi'ar sayyidina Ali akwai annabi Ibrahim, yana cikin tafsirinsu. To yanzu kun ji kadiya ta ɗaya, ta jirgin annabi Nuhu, wai jirgin bai tsaya ba sai da shi annabi Nuhu ya yi tawassuli da al-Imam Hussein sannan jirgin ya tsaya. Ɗaya kenan. To wannan shine abin da kuka ji suna yaɗawa da sunan madrasatu ahlul baiti, da sunan ƙaunan ahlul baiti. Ƙarya suke, maƙaryata. Bari ku ji.
Da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, sai da ya ji jirgin ta motsa su, ya tambaya mai kawo wahayi, ya ce mai nan gaba da ganin na abu ya kawo ne.
Ibrahim da kace ya fita cikin wuta, shi da yake tafiya da doki shi da ya kai wuri sai da ya faɗi ya gurji. Na ce lafiya? Aka ce ni fili ne mai girma, abu mai ban tsoro ne faru ne. Ka lissafa su ba a su. Sirrin Imam Hussein ya sa wuta bai ci Ibrahim da kace a da shi cikin wutar nan ba. Sai ba.
To kun ji sirrin al-Imam Husaini ne yasa da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, wuta bata ci shi ba. Mu kuma san a Qur'ani abin da Allah ya ce mana: qulna ya naru kuni mai bardan wa salaman ala Ibrahim. Sannan Allah ya faɗa fa anjaynahu, mu muka tsiratar da wa. Amma yanzu ga ɗin shi ana cewa wai sirrin al-Imam Husaini ne yasa wuta bata ci Annabi Ibrahim ba. Dan Allah. Ya riga su zuwa ma, kuma ya fi su darajar da sai sun dawo ma suna neman abu. Sannan kuma haɗarin da ke ciki, abin da duk musulmi sun san Allah ne yi, yanzu sun dawo sun ce al-Imam Husaini ne. Ka ce baka yadda ba, su ce maka maƙiyin ahlul baiti. Yasa wannan aqidar taku, wa in uttul udna, duk shekara mun sa wa Allah cewa da zaran kun ga al-Muharram ya fara zuwa, to shikenan, duk karatun da muke majalisun mu mun koma wannan aqida za mu ta bugu bugu na karatu. Yanzu wannan abubuwan akwai dan da ya sai ya kare su? Eh, kuma ko kana kin mu, sai dai ka ji ka tsallake, amma baka isa ka ce abin da muke faɗa ba gaskiya ba ne. Bari ku ci gaba.
Sai Imam Hussein wallahi sirrin sa ya hana Ibrahim. Kulna ya naru kuni barda, ayan da kanta sai da ta karɓi izinin Imam Hussein.
Dala ayan maganan waye kenan? Yanzu Allah ya koma wajen waye yake karɓar umarni? Tsakaninku da Allah, musulmi ya kamata wannan tasarrufu? Yanzu Allah ya koma wajen al-Imam Hussein yake karɓan me za a yi. Yasa na ce muku, in suna so su sa mutane su bauta ma wani Allah, sai su ɗauki matsayin Allah sai su ba ahlul baiti. Idan kuma suna so su tura mutane zuwa ga shi'anci, yanzu fa wanda mun yadda nan cewa fa kashe shi aka yi, wanda bai iya kare kansa daga kisa ba, shine kuma aka ce Allah ya dawo yana neman umarni a gure shi. Tunda yanzu ya ce qulna ya naru, ai mun san maganar Allah ce. To ya ce ita kanta ayar ba ta yi aiki ba sai da ta nemi izini wajen al-Imam Hussein. Eh, sai yasa kake ganin ba za su taba kaunan mu ba, kuma duk hanyar da suka samu su kulla mana sharri sai sun wannan shine.
To kana lissafa wa mutum sai yana kawo maka wasu abubuwa daban, sai ka rasa ina za ka ja da shi. In ba haka da kai sai ka riƙa fushi.
To wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka haka za mu ci gaba da saboda haka cikin watan Almuharram ɗin nan ku yi mana haƙuri. Haka za mu yi ta zagayawa don majalisoshin mu, haka za mu yi ta bugun su wallahi. Saboda haka gobe ma in akwai karatu, in ba wani sababi ya gitta ba ko wani ruwa ko wani abu ko uzuri ya tazo mu, to mu haɗu da ku a can. Yawa za mu ɗora na uku. Yasa na ce in an yi in daga nan kuma shekara na zuwa, za mu fara daga watan Zulhijja, za mu ce karatun da muka ɗauko su a sha su kuri rikodin a tuna wa mutane. Za mu dawo daga nan sai mu ga a shekara da ta wuce a halka ta nawa muka tsaya, daga nan sai mu sake ɗaukowa sai mu ɗora. Amma wannan yaudarar da kuke wa musulmi da sunan ahlul baiti da sunan, ba za mu bakku ku ci gaba da wa musulmi wannan yaudarar ba, ko ba gaskiya ba? Yawa. Kuma muna ci gaba da addu'a da wanda suka kira al-Imam Hussein suka ci yazo, da wanda aka yi amfani da su aka yaudare shi, da duk wanda ke da hannu gurin kisan al-Imam Hussein, kowaye Allah ya tsine mai albarka. Addu'ar da muke yi kenan. Yawa. To wannan kuma kadiyar za mu zo kanta. Dan wannan rufa-rufar da kuke yi, in kana musulmi ka tambaye kanka, ta yaya aka yi Sayyidina Ali ya fi shi mai daraja a kashe shi, amma ya aka yi ba kuma kambama ranar ba, ko ka kambama wannan, ko ka mai da ta zama shi'a ga duk duniya in shekara ta zagayo? Eh, me yasa? Wai saboda ita kadiyar Sayyidina Ali ba abin da za a koma bayan ta a rabi da shi. Yayi rigima da Khawarij a Nahrawan, ya kashe na kashewa, masu gudu sun gudu, suka zo suka yi mitin a Makka, Suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku, sai an kashe Sayyidina Ali da Muawiya da Amr bin al-As. Shi Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya ce a bashi, zai ta Kufa, zai je kashe Sayyidina Ali. Ya zo yana tashin mutane da sallah cewa a tashi lokacin sallah, ya lallabo cikin duhu ya samu Sayyidina Ali, ya burma mai wuƙa ya kashe shi. Ya riga al-Imam Husaini yin shahada da barin duniya. Amma me yasa in shi ba su kambama ranar ba? Saboda Abdurrahman bin Muljam al-Khariji daga nan intahar qissatu. Amma ita wannan matsalar zaka ga ana shigar da mutanen da sanda ta faru ba ma sa duniya, ba su san me zai faru ba. Yanzu ba haka ba, me haɗa ɗan Shi'a ya zo ya ce Allah ya tsine ma Abubakar da Umar da Usman? Sai ya ce to yanzu lokacin wa matsalar nan ta faru? Sai ya ce lokacin Yazidu ne. Eh, to Yazidu ai baban shi? Sai a ce Muawiya ne, ai shi ya kawo shi. To shi kuma Muawiya waye ya kawo shi? Ko eh, a ba shi ya kawo shi ba. Ai tun kafin ya zo Umar ya fara naɗa shi gwamna a Sham. Saboda haka ba sai da na Usman bane ya naɗa Muawiya gwamna a matsayin shi ɗan Banu Umayya ne, naka ya naɗa tun lokacin Umar yake gwamna a Sham. To sai ya ce to shi kuma Umar waye ya kawo shi? Sai ya ce ai Abubakar na da hannu gurin kawo shi. Sai ya ce to duk abin da ya faru daga nan to ya shafi Abubakar, ya shafi Umar, ya shafi wannan. Fa shine dalili fa. Shi yasa kaga ba su damu da wancan ba, sai suka dawo nan. In ka takure suka matsa musu, sai su ce maka ai suna yi a ɓoye, wai sun ware ranar baƙin cikin moto sai na Ali. Wai akwai ranar da suka ware, amma ba kowa ya sani ba, amma ita wannan kowa ya sani. So da ana so a ruguje addini, a shigo da mutanen da ta wannan hanya abin ya faru ba sa duniya, ba su ma san mai zai faru. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya kiyaye, Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan kenan. Kuma littattafan ku tunda suna shiga hannun mu kan kun shiga uku. Yawa, Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai mun haɗu da mutane karo na biyu. Saboda haka dinna muke majalisi ai haƙuri, littafin da muke na uku. Yawa, eh, kana magana ne, Malam Abdullahi? Eh, karo na uku. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.